Ummina.
Ina mamakin yadda ka shiga cikin zuciyata.
Ni nake mamakin yacce kika yi tasiri a zuciyata, saboda ba abin da zai raba ni da ke sai mutuwa.
Insha Allah ma babu abin da zai raba mu.
Ya ce kar ya ƙara ganin na ƙofar gida. Kuma ƙaninta Ismail shi yake neman Ummi, kin ga ba zan taɓa bari shi ma ya aure ta ba kenan.
Ummina. Ummina.
Gaskiya idan aka raba ni da ke, komai zai iya faruwa da ni.
Idan aka hana ni kai, mutuwa za ta fi min komai sauƙi.
Ba abin da zai sa ki mutu a sanadiyar su.
Haƙuri shine maganin komai a duniya.
Haƙuri baya tasiri a soyayya.
Wa ya gaya miki haƙuri baya tasiri a soyayya? Haƙuri yana tasiri a ko'ina, lantana a ɓangaren soyayya.
Wallahi ba zan iya haƙura ba.
Ki wuce ki tafi ki ban wuce.
Life is simple, but it's difficult to understand. The typical example of the love, it is the story of the love. Bono Movies, the makers of Alhaki Kwikwiyo, bounce back with another suspenseful back movie, which is love story trending of the year, but morally and eventually round by the society in general. Ummina, Ummina.
Ummi, ya isa kukan nan. Kin daɗe kina shi, ki haƙuri haka. In duk abin da kika gani fa yayi zafi, maganin sa Allah.
Tashi ki bani.
Ashe za ka iya korata? Ashe za ka iya rabuwa da ni?
Na haƙura da ke, Umaima.
Ba zan iya rabuwa da kai ba, ya Ibrahim. Idan suka raba ni da kai, mutuwa zan ko kuma na haukace.
Ummina, Ummina.
Me yake faruwa? Me yake faruwa ne?
Na shiga uku, Umma.
Na sani.
Wanda zuciyata ta ayyana mana jiya ne.
Aure fa ka ce, Abba.
Ai ba ki zaki kanki ba, ni da zan miki, na riga na gama nawa shirin.
Ni yanzu ban ga wanda nake so.
Na riga na gama yanke shawara.
In ka gaji da ni, ai Umma na san bata gaji da ni ba.
Ni ina bayan Alhaji, ina tare da shi.
Na shiga uku.
Allah na yi miki ƙarshen.
Ka ji mutanen yau ko?
To mugu, bakin ka sai dai ya sari ɗanyen kashi.
To ani ban ga wani abin tashin hankali ba.
Ina cikin ruɗani.
Inna Allah ma sabir.
Ƙara yi wa Abba magana ya haƙuri da wannan zaɓin nashi.
Wallahi wani lokacin ma sai in dinga jin zuciyata kamar za ta fashe saboda baƙin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Allah da ma haka ba za ta faru.
What will happen after vacation out on Ummina? Story and screenplay from the wonderful award winning scriptwriter Abba Harara. Executive producer Kani was the most talented editor Ahmad Eti. Producer Abdullahi Biso.
Yaya, lafiya? Ismail ne.
Kada in ƙara ganin shi.
Yaya, ina son shi fa.
Kin ga cewa kina son shi? Kada ƙara ganin ki da shi, kina shi idan na sace ganin shi a wannan wurin sai na ɓata miki. Wuce ki wannan.
Director Aminu S. Bono. Ummina. Coming soon.
Kaddara ta ce ta taho da hakan yaya za da yi matar mahaifi
San ka san waye shi? Tabbas. Bara mu baka labari. Ka san dan gidan waye ko shi? Ka san tarin dukiyar da kamfanonin da suke da shi?
Ah, maji daɗi. Wa gaya ma ina nan?
Na je gida ne baka magana takarduna ne da muka yi da kai a waya.
Oke, wayanda ka kira ni?
Eh, shi ne aka ce mun kana, na ce to bara
Na wajen ma'aikatan na an gama komai da komai?
Eh, an zo da su, ga sunan, shi ne nake so.
To maji daɗi, me yasa baka kira jira na a wancan? Tun daga kira nan na zo duba wani gida da na bayar da aiki tuntuni kuma ba su gama aikin ba, na ma injiniyan magana ma ba a wannan ba.
To ai na ga cewa ya kamata a kawo ayyukan ne da wuri sakamakon cewa a sa hannun.
Kai maji daɗi, ba ma wai sai mun koma can, bari in sassa ma hannu saboda wannan lokacin akwai busy da yawa ya riga wannan. Ba ni biran nan. Ha. Shi
Takardar masallacin nan ne wannan.
Ok, masallacin nan na bakin gari?
Eh, shi.
Masallacin nan ma na ga zai ja kuɗi wajen miliyan 12 aka rubuta ko?
Miliyan 12 suka za a jiki.
To insha Allah bari a sa masa hannu, ya kamata a aikin.
To nan Alhaji in ba
Sai kuma wannan makarantar nan da sai kawo wannan taimakon ta gabar da gari ita ma.
Eh. Eh.
Wannan maganar kwalbati ne da aka ce za a gyara na hanyar titin masallacin Juma'a ko?
Eh, shine.
Wannan kuma an yi maganar gidan marayu, an ce ana so za a kai musu wannan. To wancan wannan kayayyakin nan da aka kai gidan marayun nan, kun tabbatar da an kai wannan kayayyakin da muka aika tirela biyu a je a kai su gidan marayun nan?
An gama An yi komai, an yi sign.
An kai su? To yanzu ba za a samu tirela biyu ba saboda abubuwan da yawa. Yanzu bari a kai tirela ɗaya, ka fahimta, zuwa nan gaba tun da kaga abin an dinga kenan ba wannan.
Ranka dai in ba ma kai waye zai iya wannan?
To ya za a yi harkar mutane dole sai an taimaka, an baka taimaka ma Abin duniyan ƙwaya nawa yake.
In ba ma kai waye zai yi wannan?
To yanzu maji daɗi da an gama wannan, insha Allah komai da komai zai kammala. A ci gaba da gaya mutane ƙudurorinmu na alkhairi ba za mu fasa ba. Yanzu Ka maji daɗi, bai kamata a baka haka ba, kai ma ko dai normal kake.
Insha Allah. A Alhaji da ai kun dai san dai yanda ake da harkokin.
Eh, gaskiya da wannan da wannan. To da Allah ka sami ko kuma ka samu sakatare, da Allah ka ce na ce ya baka 100,000 saboda a ɗan yi transfer da komai da komai kafin mu zauna insha Allah.
Insha Allah.
Da Allah sai a je a same a mana godiya wajen mutane, insha Allah za a ci gaba da
Su ma suna ta aiko saƙon gaisuwa gurin ka. Suna cewa
To insha to ya za a yi harkar jama'a ai insha Allah. To yanzu a je a kai musu diyar da za ka yi, za mu haɗu insha Allah. Sai na fito. Bari in je. Ko zan rage ma hanya ne a mota?
A'a.
Ko da mota ka zo?
Na zo da mota na ai. Na sakatare fa.
Allah ya taimaki maji daɗi, gani.
Ka san me yasa na kira ka nan gidan gonan? Ba don komai ba ne, saboda akan wannan fayil ɗin ne da na zo da shi, da mun naje gurin ɗan Alhaji. To yanzu ya sa mana hannu.
Wannan ba ambulance ɗin nan ba ne nan?
A'a, kai ban magana ambulance ɗin nan, kai ba za ka gane ba ne.
An canza sabon yayi kenan.
Eh, ai kai ba za ka gane tsarin ba ne. Na zo da kai nan ne saboda nan gidan gonan ya fi ko ina sirri, sa na kira kai kaɗai mu zo mu tattauna abin nan da kai. Mu san me za mu yi a kai. Yanzu ɗan Alhaji na ji ya gama sa hannu a ginin masallatan nan da ginin masallatan nan da gidan marayun nan da gyarakin da ya sa mana hannu a ciki. Da kekunan guragu da tallafin makafin nan. Duk na riga ya gama sa mana hannu a kai.
Ya riga ya masa.
Yawwa, eh, to yanzu abin da nake so da kai. An yi sayanin ɗin kuɗi, an lissafa kuɗi abin da za a fita a ciki. Amma abin da nake so da kai, zan baka takardar nan. Daga ni sai kai fa. Zan baka takardar nan. Ka je duk gurin da ga an sa kuɗin nan, naira 100,000 za ka sa mana. Kuma ka je gidan ka mun confirming ɗin ci, ka musu confirming ɗin cewa lalle lalle za a zo a aikin nan. Ka gane? Shi yasa nake so da kai. Idan an gama wannan abun, duk zan tsara ma, zan baka takardar nan ka je da ita ka musu confirming ɗin cewa za a yi aikin nan. Ka rubuta a ciccire cin wancan account ɗin namu.
Karka da.
Wannan na adanan nan. Shi nake so a je a sa mana ragowar kuɗin ciki. Sakamakon cewa akwai mu ma uzurin da ya kamata mu ma za mu yi.
Allah ya Allah ya taimaki maji daɗi.
Kai ma ai kana son wani abu.
Ai kar ka damu da kuma ai dai ni ne.
Yawwa, to haka nake so. Yawwa, a je a tabbatar da komai.
Karka damu.
Da Allah ga takardar nan. A je a yi komai a musu confirming cewa za a yi aikin nan.
Allah ya taimaki maji daɗi. Wai na sanin gidan nan gonan nan fa.
Kai dai ba za ka gane ba ne, amma akan magana su ake. Kai yanzu an yi abin nan an gyara komai, ba kai zan ajiye a gurin ba. Ai shi ba gane ba ne yanzu. Shi a tunanin Alhaji yanzu, ai duk a tunanin shi yanzu shanun nan gidan gona ne nan makil cike da shanu. Amma tun na bi na sai da su ba zai gane ba ne. Ai sa to ai shi isa duk na bi na sai da su amma ba zai gane ba ne.
Allah ya taimaki maji daɗi.
Kai to yanzu kowa ne zai bari kanshi ya kulle a lokacin nan?
Allah ya taimaki maji Ai sai kuma ya maji daɗi.
Za ka bari kanka ya kulle ne? Ai sa nake son janyo ka a jiki sakamakon kai ma akwai tajin da nake ma akan magana.
Ai yasa nake ƙara son ka maji daɗi.
Isa ai akwai sirri, na san ka akwai sirri.
Wallahi.
In muka yi maganar mu da kani sai kai za mu tsara abubuwan.
Ka rabu da ɗan Alhaji, na san yadda zan bi da shi.
Ai zan rabu da shi.
Ka rabu da shi. Yanzu ka je a gudanar da aikin nan komai da komai a yi.
To shikenan maji daɗi.
Kar ka damu. Ka je kar ka
Na gode, na gode, na gode, na gode. Salamu alaikum. Maji daɗi, bayan rabo mu da kai, na ji wani mummunan labari.
Na me fa?
Wani an ce ɗan Alhaji ya ɓata.
Oke, ka je gidan kenan kai ma sun gaya ma.
Haka ne, haka suka gaya mu.
Wallahi, ni ma na zo duba wannan gidan ne kuma na zo duba ma'aikatan ma ya ga zo ƙarshen aikin mu.
Maji daɗi, a wannan ba gidan marayu ɗin nan ba ne da aka ce ba a gina.
Gidan marayu kuma wannan ne gidan wani marayu ba na. Dama gidana ne, ni ne dama can a tsarin da yake wannan gini na. Gini na ne, duk ma ba ƙara zai da wuri ba ne. Amma kan wani gidan marayu, kake magana wani gidan marayu.
Gidan marayu.
A gidan mu, kake magana wani gidan marayu ne.
To
kai ma kana yin abu ya kace ba waye ba. Ai a rubuce na marayu ne, amma a zahirance gida nawa ne ba na marayu ba ne.
To ya batun ɓata ɗan Alhaji ba?
Ka share magana batan ɓata ɗan Alhaji.
Abin ne ya dame ni na shi da wannan. Maji daɗi, na kan ɓata ɗan Alhaji nan kaman baka damu ba ne.
Sakatare ke.
Eh.
Bara a gane ba ne, amma bara ma kuru-kuru yadda za ka fuskanta a gane na da dosa. To kai yanzu daga watan da ya wuce zuwa wannan cikin wannan da muke ciki yanzu, kai kuɗin da muka yi almundahana na gurin ka kana ga kuɗin za su kai miliyan nawa?
Za su iya kai kimanin miliyan 7.
To ka ji kai iya abin da ke hannun ka ke. To ni abin da ke hannuna, iya wanda ke hannuna sun kai miliyan 30.
Miliyan 30.
Kuma ba wanda ya san da su, ba wanda ya san da su, ko hajiya karama ba san da wannan kuɗin. Daga ni su ɗan alhajin kawai muka sa, daga ni ɗan alhajin kawai muka yi abin da ya da yanzu kaga a ce ba zai dawo ba, malam, a samu can wani ya kashe shi ma ni a can, ni ba na huta ba. Yanzu kai fiye na zaka dawo. Can za a je a roƙa zami da kuɗi, mun zama masu kuɗi.
To ai ya mutu kawai ma gaba ɗaya tunda Ya mutu kawai.
To ka gani? Ai daɗewa bauta.
Yauwa ɗan Alhaji, yauwa, na gode, na gode. Da na ji kai wannan magana. To yanzu ya za a yi kenan?
Yanzu abin da nake so da kai. Ka gane sakatare, abin da nake so da kai. Ka je a cikin wannan kuɗi na gurin ka.
Yauwa.
Ka samu miliyan kamar miliyan 2 ka ɗiba ka ware su.
Yauwa Alhaji, na gode.
A je duk abin da ya kamata a yi kuma tsaya ka ji idan kana da wata hanya kai ma da kake ganin zai iya kawo mana ci gaba.
Na gode, na gode,
Za a iya maganin wancan ɗan Alhaji. Ya kamata ka ƙoƙarta kan wani abu ko miliyan nawa ne a kashe ta. Ni ma zan je in iya bakin ƙwarya ta ɓanni. Ka gane?
To zan je in shawara, baka shawara da
Ka gane? Yauwa. Kar fa a je ana harka karanta, a yi abu sosai in son samu mu wannan abu a gama mana da shi.
Kar ka damu.
A gama mana da shi.
Zan je zuwa gobe za ka ji bayani. Za ka ji bayani.
Na gode sakatare. Kai, wai abin nan fa da ta kai. Wato yanzu yaran ne sa gaya masa sakatare ina nan gidan kenan. Amma dai duk da shi ma dai sakataren da na ne, amma dai dole na ɗau mataki akan wannan. Ai bai kamata a ce ko ina in naje suna biyo ni ba. Kamata zan yi tunani zan sayar da zai. To ka ji dai irin dukiyar da suke da shi.
Haka ne? Ɗan ƙari maƙari. Haka kuma ya je ya zauna a ƙauye?
Bismillah, bismillah.
Kai magana mana ga mana ina ta kai. Ya aka yi?
Baba wallahi wata magana nake so.
To ina sauraron ka.
Baba wallahi tun da na dawo daga birnin nan, kaga tun da dai birnin nan da ɗan fashewa business ɗin nan ana samun kuɗi. Ni wallahi baba so nake a ɗaura mana aure.
Ni ma. Dan ubanka babanta ba baya nan. Ya za a yi babanta baya nan kuma ni ka zo ka ce wai a ɗora maka aure ita, haka ake yi?
Baban na farko dai ko mai ko yana nan babanta ko baya nan, kai ne madaukarin aurenta. Kaga tun da uwanku ɗaya ubanku ɗaya, kai ne madaukarin aurenta, kawai a auren nan a huta a ban gidan tafi da ita birni tun da dai wannan abin ina da kuɗi na.
Ba mahaukaci ba ne. Ba zai yiwu ka san mai gari na son ta, sannan ga mai dawa na son ta, sannan a zo a ce ni wato ni in ɗau laifi kenan dan aka ce ni mai dawa kace ni zai yi. Ba zan iya wannan aikin ba, ba ruwana. Ka bari in mahaifin nata ya dawo ya ga zai iya sai ya aura maka ita. Yau dan ni wallahi ran auren ko cikawa ma ba zan dafa ba. Dan na tsoron tashin hankali. Abin da nake so da kai yanzu. Kana ji na? Yawwa. Ka san dai wannan bako da wannan yarinya ta tsinto. A bayan ta ta goyo shi ta kawo shi har gida ake mai magani. Dan ni na riga na fuskanci masu shi. Ka gane? Kamar yadda nake gaya maka ina tsoron mai dawa. To tsakani da Allah mai dawa zai iya kashe ni. Kuma kaga kai ne kake kula da harkar gidana. Yanzu ni in an kashe ni kaga dai dama ni an gama da to kuma kai in ba a kashe ni ba kai an kashe ka, kaga ni gidana ya kwanta kenan duk ban da yadda zan yi. Ko ba haka ba? Kai kake kula da cin yau da na gobe a ɓangaren gidana. Dan matana ma alfahari take yi. Iyaka abin da zan iya ce maka kenan a wannan ɓangaren.
Baba, sai wannan baba ya kamata a duba shi. Shi mai dawa zan iya sa 'yan sanda su yi arrest a tafi da shi ya a koyi shi.
To, kana ji na an na gaya ma za ka yadda?
Ina jin ka, baba.
To, duk jihar nan ta ka dai santa. Babu wanda mai dawa ba, babu wanda ba tsoron mai dawa. Yawwa, saboda haka ba 'yan sandan da kake tare za ka kawo dukkan su tsoron su. Saboda haka ni a shawarci in zan baka ga to ka yi haƙuri. Amma ka jira tukun mun yi shawara da shawara ta kama mahaifi yarinyar ne ya dawo shi kenan sai abin da ya kamata. Amma a je ka yi haƙuri.
A'a baba, a san dai ci za a yi ba sai mahaifinta ya dawo ba za a san yadda za a yi baba a dai ƙara duba lamarin nan baba.
To ni fa
Wannan abin tun mai sauƙi ne, mai gari mai sauƙi ne wannan shi ina ba na kai da naira. Shi zai. Tunda ka san dai yanzu yanayin ya canza, ya canza. Masu unguwannin nan da masu abin nan duk mai suke hawa kan mulkin nan dan kuɗi. Maka yi da naira wannan dai shi kuma mai dawa da kake magana ai mai dawa bai fi ƙarfin hukuma ba ko ba za a san yadda za a yi da shi ba za a rasa yadda za a yi da shi ba.
A da kenan.
A'a.
A da ke bari ina zo na wayar mana.
Baba ni dai ci za a yi a san yadda za a ɗaura.
Sai za a ɗaura.
A san yadda za a ɗaura baba. Gaskiya ne baba.
Yanzu kana son baka shawara guda ɗaya?
Ina jin ka.
Ka yi haƙuri idan mahaifin yarinyar na Allah ya dawo da shi lafiya. Ka gane ai?
Ina jin ka.
Sai mu zauna za mu yi shawara da shi, yadda shawara ta kama shi kenan abin da za a yi.
Haba baba, haba baba, haba baba, ni dai a san yadda za a yi kawai a ɗaura abun nan.
To, yanzu ya kake so in ce maka? To, wannan hali na yara sai dai haƙuri. Ni tsakanin da Allah ina son tsira da raina, saboda haka sai dai da shawara ta yanke. Ko ba haka ba, amma ina son tsira da raina, halin ɗan yau sai haƙuri.
Salamu alaikum. Ranka ya daɗe, dama kai ne kake kira na?
Wallahi.
Na ji an ce ana kira na nan baya har na ma ɗan tsorata.
Wallahi jama'a ba ku zo kuma.
Muna wajen mara lafiya har na ɗan tsorata na ce kai da aka. To na ga na mun ga abin alheri, Allah saka da alheri.
Wallahi ba komai, wallahi ba komai.
Kazan nan su
A wallahi ga ku jama'a ba na ai
irin su fiyalis ɗin nan kai.
Ai ku kun fi ƙarfin wani abu.
Allah komai kawo mana kace inda a ƙauye ne sai a ce dan lemon nan wai ɗaci yake yi saboda ka san abin da ya sai a hankali.
Mutanen mu ne wallahi.
Gode Allah saka dan ayaban nan abarba.
Wallahi duk ƙarfi.
Lemon bawo kai. Gode Allah saka da alheri. Ga ɗan kazan nan da muke ci. Ai alkhairi duk sati ana kawo mana shi mai gidana.
Wallahi karka da. Na kira ka ne dama na son yi wata magana.
Okay.
Za ka ga wasu bakin ido a asibiti ne.
To.
Yawwa, to ni ne na sa su na turo su nan saboda a rinka zagirin ana dan kula da shi. Saboda shi wannan zaman shi ana akwai matsala ne.
To Allah saka da alheri.
Duk baka san waye ba, amma dai na kawo su ne a nan saboda su rinka kula da shi. Na ma kwamishina, na sanya kwamishina of police na ce ya sa min DPO. Yawwa, to shi ne za a turo yara za su zo su rinka kula da shi suna dan zagirin a asibiti, ka ɗaga hankalinka. Amma ina so abin da ke so kai gaya ma kowa. Yawwa, in sun zo za su zo ne, wasu za su zo a fararen kaya, wasu ma majinyata za su zo ce su dinga kama kayan shi. Yawwa, amma ba na so kowa ya sani, kuma ba sa na kira ka na gaya ma sakamakon kana da hankali ne yasa na gaya maka. Shi ma ɗan alhaji ko ya tashi kar a gaya mai komai abin da ke faruwa. A dai bayi da ya ci gaba da kulawa. Yawwa, ka je Allah ya bashi lafiya. A to mu je Allah ya bashi lafiya. Yawwa, ka gaishe.
Kai ne ka je ka ci a wannan magani a asibitin nan ko? Kai ne ka ci a wannan shi kuma da ya danna hakan nan me ma'anar hakan nan? Ai wani da ya riƙe mu da kai ne ko? Kai ne ka je ka
Malam, a dawo ka saka abu da wannan. Dawo, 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 a ka dawo, ci gaba da magana. Wannan zai nuna mana da ci gaba da magana. Kai na kallon shi, kai na kallon shi, wannan mun gama da shi. Ba zai iya koyo ba, sai mun nuna mai aiki.
Allah gafarta mana. Wannan dan daba ne.
Karka da mu, yanzu ba ga aikin ba. Mu ana raina mu a garin nan, ana ganin kamar yara ne.
Daga tarbin ne.
Karka da a mu ka zafi yanzu ka cika da mu. A gaba zai.
Gaba zai kawai. A gwada.
A'a.
A gwada.
Ba yanzu ba.
A gwada.
Karka da mu.
A gwada.
Ka tsaya tsamme.
Allah gafarta mana. A gwada.
Ka dawo ta nan.
A gwada.
Dawo ta gunta kake. Zai tashi na gama.
A gwada.
Zai tashi. Ya.
Aka dawo ta mana. Ka bar dai a baya.
Dawo, dawo, yanzu shi kenan ma. Kai, dawo, dawo, dan bro ba. Dauki kayanka. Dauki kayanka. Dauki kayanka. Ina haka. Dauka, ɗauka. Kai, dawo. Dawo wannan kai yadda taka. Dauka. Dauka, ɗauka, ɗauka, ɗauka. Dauka, tafi, karka da mu, karka da mu. Mun gama da wannan.
Mun gama da shi. Salamu alaikum. Ai ba a tarban take ba. Ba a tarban yanzu kai kamar rawanin nan ai. Ba a rawanin ba ai.
Allah gaba da malam. Sai mun haɗa anjima.
Shikenan.
Sai mun haɗa anjima.
Yanzu a kan mu gaisa.
Ai carbin.
Sai da musabiha.
Carbin.
Sai da musabiha.
Ina carbin.
Wannan ai ba wani abu.
Allah gaba da malam. Carbin. Kai.
Ko kai ma Sai mun nuna maka aikin.
Ina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku har kullum Mr. Nauyi. Ina farin cikin sanar da ku cewa wannan shahararren fim ɗin nan da kuka daɗe kuna jira, ake ta magana yaushe za a dawo, yaushe za a dawo, Kaddara Ta Ce. To mun dawo. Insha Allah episode 3 yana nan mun ɗaura muku shi a Mr. Nauyi TV. Sai ku garzaya ku je ku danna mana subscribing, ku taɓa mana alaman ƙararrawa domin gani da ji daga mun ɗaura. Za ku sha mamaki. Dan an ƙaro iskanci. Wallahi, hai, ina ai ba ma magana, Kaddara Ta Ce. Sai kun zo, sai kun zo, da fatan za mu nishaɗantar da ku. Naku har kullum Mr. Nauyi. Sai ku je ku garzaya Mr. Nauyi TV. Ku taɓa mana alaman ƙararrawa, ku taɓa mana subscribing domin ji da gani daga mun ɗaura. Mun gode, mun gode, mun gode.
Ummina, Ummina.
Ina mamakin yadda ka shiga cikin zuciyata.
Ni nake mamakin yacce kika yi tasiri a zuciyata, saboda ba abin da zai raba ni da ke sai mutuwa.
Insha Allah ma babu abin da zai raba mu.
Ya ce kare ƙara ganin na ƙofar gida. Kuma ƙaninta Ismail shi yake neman Ummi, kin ga ba zan taɓa bari shi ma ya aure ta ba kenan.
Ummina, Ummina.
Gaskiya idan aka raba ni da ke, komai zai iya faruwa da ni.
Idan aka hana ni kai, mutuwa za ta fi min komai sauƙi.
Ba abin da zai sa ki mutu a sanadiyar su.
Haƙuri shine maganin komai a duniya.
Haƙuri baya tasiri a soyayya.
Wa ya gaya miki haƙuri baya tasiri a soyayya? Haƙuri yana tasiri a ko'ina, lantana a ɓangaren soyayya.
Wallahi ba zan iya haƙura ba.
Ki wuce ki tafi ki ban wuce.
Life is simple but it's difficult to understand. The typical example of the love, it is the story of the love. Bono Movies, the makers of Alhaki Kwikwiyo, bounce back with another suspension back movie, which is love story trending of the year, but morally and eventually round by the society in general. Ummina, Ummina.
Ummi, ya isa kukan nan. Kin daɗe kina shi, ki haƙuri haka. In duk abin da kika gani fa yayi zafi, maganin sa Allah.
Tashi ki bani.
Ashe za ka iya korata? Ashe za ka iya rabuwa da ni?
Na haƙura da ke, Umaima.
Ba zan iya rabuwa da kai ba ya Ibrahim. Idan suka raba ni da kai, mutuwa zan ko kuma na haukace.
Ummina, Ummina.
Me yake faruwa? Me yake faruwa ne?
Na shiga uku, Umma.
Na sani.
Wanda zuciyata ta ayyana mana jiya yau.
Aure fa ka ce, Abba.
Ai ba ki zaki kanki ba. Ni da zan miki na riga na gama nawa shirin.
Ni yanzu ban ga wanda nake so.
Na riga na gama yanke shawara.
In ka gaji da ni, ai Umma na san bata gaji da ni ba.
Ni ina bayan Alhaji, ina tare da shi.
Na shiga uku.
La na yi wani ƙarshen.
Ka ji mutanen yau ko?
To mugu bakinka sai dai ya sari ɗanyen kashi.
To ani ban wani abin tashin hankali ba.
Ina cikin ruɗani.
Inna Allah ma'a sabir.
Ƙara yi wa Abba magana ya haƙura da wannan zaɓin nashi.
Wallahi wani lokacin ma sai in dinga jin zuciyata kamar za ta fashe saboda baƙin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In Allah da ma haka ba za ta faru.
What will happen after the vacation out on Ummina? Story and screenplay from the wonderful award to the winning scriptwriter Abba Harara. Executive producer Kani the most talented editor Ahmad Eti. Producer Abdullahi Biso.
Yaya, lafiya? Ismail ne.
Kada in ƙara ganin shi.
Yaya, ina son shi fa.
Kin ga mutuwa kina son shi. Kada ƙara ganin ki da shi, kina shi idan na sake ganin shi a wannan wurin sai na ɓata miki. Wuce ki wannan.
Director Aminu S. Bono. Ummina coming soon.